Wadda ake ta takun saƙa a kai, jumloli ne guda biyu. Cewa ai 'ya'yan arna ma ana haihuwansu da kaciya. Na biyu, 'ya'yan tumaki ma ana haihuwansu da tozali. Waɗannan kalmomi guda biyu, iya abin da muka fahimta ya kore su ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi in kuma bakin Allah ba, ka je ka zauna ka saurari abin da ya faɗa. Cewa an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya, ya ce ƙarya ne. An haifi Annabi da tozali, ya ce caci faɗi ne. To yaya abin da ya kore, in ma wa me ya jinginawa, tun da dai ya raba abun da Annabi, yaya za a dawo a ce kuma da Annabi ya yi? Magana ce haihuwan abun haihuwa da kaciya, ya ce ƙarya ne, ba a haifi Annabi da kaciya ba. Ya ce ba a haifi Annabi da tozali ba. To duk maganan da ya faɗa akan haihuwa da kaciya ko tozali ta
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسلام على رسول الله. Alhamdulillah, ‘yan uwa, bayan an saurari wannan takaitaccen bayani na wannan malami da ya faɗa akan matsala ta Lawan Triumph, wanda ya faɗa akan janabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A ilahirin abubuwan da yake wakana, kowa mai hankali, duk wanda yake da hankali, wanda yake da tunani, wanda yake da hankali da nazari da fikri da fikra, ko da fikiran nasa ɗin ya kasance ya zama na hissiyu ko kuma na sama'iyu da dai na ko da basariyu, duk dai abin da ake ɗaukowa na hankali ne ko kuma na tafakkuri ne ko kuma na ido, idan ya saurari wannan magana na Lawan Triumph da ya nasabta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ƙazamun wa'innan abubuwan, an san cewar ya yi su'ul adabi ma'a janabihi a'azam. Misali ‘yan uwa, wannan malamin wai yana cewa Lawan yana kore wannan siffan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana da tozali ko kuma an haife shi da kaciyansa. To kaga wannan abubuwa guda biyu matsala ce ko da ya zama khilafiya a wajen rundunar malamai, amma babu wani ɗan iska da ya isa ya ce wannan magana bai tabbata a cikin littattafai na magabata na musulunci ba. Kasancewar ma'aiki wuli da mahtunan masururan, ma'aiki ya kasance an haife shi yankakken cibiya da kuma kaciyarsa. Wannan littattafan tarihi na musulunci ya an dawo da shi. Kuma al'imamu Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala, wajen yin ta'aliki siffan ma'aiki sallallahu a cikin siyar ɗinsa, ya kawo matsaloli guda biyu. Ya kawo asahu mimma rawahu al-jumhur, ma'ana ya kawo abin da jumhurin malamai suka rawaita na wajen inganci. Kaga riwaya dukkan su guda biyu, shi ya kasance mahtunan masururan, shi ma sahihi ce. Kuma ya kasance Abdul Muttalib khatanan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, shi ya yi wa ma'aikin sallam kaciya, shi ne wanda malamai suke cewa asahu, wanda yake ya fi inganci akan mahtunan masruran. Kaga dukkan su ya inganta. Sau a me bambanci tsakanin asahu da kuma sahih? Wancan sahihi ne shi ma, shi kuma an abin nan Abdul Muttalib ya shine yayi wa ma'aiki kaciya, shi ma an san cewar sahihi ce. Dukkan su riwaya guda biyu ya inganta, kuma malamai sun dawo da shi, kamar yadda al-Imam Zahabi a cikin siyar ɗinsa ya dawo mana da cewar anna Abdul Muttalib khatana an-nabi sallallahu alaihi wasallam yawma sabi'ihi. Abdul Muttalib shi yayi wa ma'aiki kaciya, shi ma ya kawo wannan riwayar, ya ce asahu mimma rawahu Ibn Mas'ud, wanda shine au Ibn Sa'ad, kuma Ata al-Makki shi ma ya karanci a wajen Al-Hakam Ibn Abban al-Adani, shi kuma ya rawaici a wajen Ikram abin Ikrima, Ikrima shi kuma ya rawaici a wajen Ibn Abbas.
Ibn Abbas shi ma ya rawaice a wajen mahaifin shi Al-Abbas kenan, shi ma me ya ce? Wulidan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam mahtunan masruran. Kaga dukkan guda biyu sai da Imamu Zahabi ya jera su a cikin wannan littafin nasa na Siyar A'lamin Nubala wajen ba da tarihi. Amma ya ce wancan Abdul Muttalib da shi ya kasance shine yayi wa ma'aiki kaciya, shi ma ya kasance asahhu mimma rawahu. Kaga dukkan su sahihi ne. Har dan haka ma ya ce fa'a ajaba zalika Abdul Muttalib, har Abdul Muttalib ya zama ya bashi mamaki kasancewar ma'aiki yankakken cibiya ne aka haife shi da kuma ya kasance da kaciyarsa. Dukkan su riwaya guda biyu abu ne tsakanin malamai, matsala ce ta khilafi, ma'ana matsala ce ta khilafiya, ba wai dukkan su bai inganta fa. A shi da aka ce an haife shi da kaciya shi ma ya inganta, kuma wanda Abdul Muttalib shi da yaka yi wa ma'aiki kaciyan shi ma ya inganta. Dukkan su riwaya guda biyu malamai sun dawo da shi. To me yasa ba za ka ce ha inda ya ce a'a riwaya da ya kasance ma'aiki ya sama an haife shi da kaciya, shi din ingancin nasa bai kai wanda Abdul Muttalib shine ya yi mishi kaciya ba? Kaga in ya faɗi haka babu wanda zai mishi inkari, babu wanda ko da za a yi mishi raddi za a ce wancan ma ya inganta, amma dai ya haɗa tsakanin Yahudawa da ƴaƴan Yahudawa wai shi ma ana haifansu da kaciya. Kaga wannan su'ul adab ne, wannan ɓatanci ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma zai kai ka zuwa ridda, kuma yayi riddan ma, saboda wannan maganar nasa ridda ne a cikin musulunci. Domin an san cewar ko da abu wanda yake kaskanci kaɗan kai musulmi ka haɗa kanka da ma'aiki wajen ba da dalili, a nan ma an san cewa wannan maganar ridda ne a cikin musulunci. Don haka wannan na ɗaya kenan. Kuma na biyu, ma'aiki sallallahu ya kasance an haife shi da tozalinsa. Wannan fa siffar ma'aiki ne fa, siffarsa ne na ma'aiki sallallahu. Domin malaman musulunci ya kasance idan ka shiga abin nan sunan na Imam Turmizi, wannan hadisin zaka samu da cewar kana fi saqi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam humushatun wa kana la yadhaku illa tabassuman wa kuntu idza nazartu ilayhi qultu akhala al-aynaini wa laysa bi akhala. Kaga wannan siffar ma'aiki ne, kana ganin shi idonsa da kwalli kamar tozali haka yake, wannan halittarsa ne, ba wai sai da yayi kwalli ne ya kasance ma'aiki yana da kwalli ba, a kwallinsa haka Allah ya halicce shi. In ka gan shi da tozalinsa, wannan siffansa ne. Kaga kwalli ana sa shi dan ado ne, dan saboda mutum ya zama yana da ado. To ma'aiki sallallahu a yana daga cikin siffansa, adonsa ne da kwallinsa. Kaga wannan ba magana ce wanda har zaka inganta abin nan, zaka nasabta shi zuwa wa'yansu dabbobi da ma'aikin sallallahu wai dan an haife shi da tozalinsa ko kuma da kwallinsa. To karatu ne ya ƙare, abun ba da misali ne ya ƙare ga janabi ma'aiki. Kana ganin cewar wannan nasabta ma'aiki da kai da tumakai, ko da kai kanka musulmi in ka ba da misali da kanka da ma'aiki, a nan ƙasira ne, kana saman za ka siffa na bashariya da kanka ka ce ai ni ma ina yin rashin lafiya, ai ma'aikin ma yana rashin lafiya. Idan ka faɗi wannan abin, shin zaka kuɓuta ne a cikin musulunci? Kana gani wallahi zaka kafurta. An san cewa a cikin tarihi ma'aiki yayi rashin lafiya na ciwon kai da sauransu, amma in ka ce wajen ba da dalili, in mutum ya ce maka ai kai kayi ciwon kai, kana da ciwon kai da sauransa, idan ya faɗa maka haka, in ka ba da amsa wajen ba da amsa ka ce ai ma'aiki ma yana yin ciwon kai, ai ma'aiki ma yayi talauci da sauransa, to wannan da kansa ma zai kai ka zuwa ridda. Ai shi ne ridda. Ko ba da misali da kanka idan kayi da ma'aiki sallallahu, wallahi kayi ridda, ka kafurta. Me arme ridda? Ar-riddatu kufrul muslimi bi sarihin, shine musulmi ya zama ya kafurta a bayyane, shine ridda. Idan an ce ridda, ba wani abu ba sai dai kafirci. To me hukuncin wanda ya nasabta wa ma'aiki abubuwan da bai dace na ƙazanta da sauransu ba? Karansa cewar an samu, ko kuma zaka fahimci cewa wannan abin da ya nasabta da ma'aikin sallallahu ba abin da ya dace ba, ba abin da ya dace da shi ba. Ka kore sifansa, to kai a waye zaka kore sifan ma'aiki? Kai a waye? Malaman tarihi sun riga sun rubuta, malaman musulunci tun kafin a haife uban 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 ubanka, kai tun kafin Ibnu Taymiyya a san halittansa, wannan littattafan an rubuta shi, wannan malamai suka rubuta, sun inganta.
Ko da wa'insu malamai sun zo sun ce a riwayan da ma'aiki ya kasance an haife shi da kaciya, wannan riwayan bai yi inganci akan riwayan da Abdul Muttalib an ya shine yayi wa ma'aiki kaciya ba. Wannan matsala ce ta hilafiya a tsakanin malamai, amma babu wani malami a wannan siffar ya nasabta ma'aiki zuwa abin da bai dace ba. Domin ire-iren wayannan abubuwan ladabi ake yi, kame baki ake yi a abin a janayin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Ba yadda za ku iya inganta shi, ba yadda za ku iya gyara shi. Batanci dai ga Lawan Triumph ya riga ya yi wa ma'aiki. Hanya ɗaya ce da ya rage muku ‘yan izala da shi Lawan Triumph shine kawai ya fito duniya, duniya yana kallon shi, ya fito ya nemi afuwar Allah da afuwar ma'aiki da afuwar musulmai ‘yan uwansa masoyan ma'aiki sallallahu. Inda hali sai a yi mishi hukunci daidai abin da ya yi, tun da ya riga ya tuba. Amma tuba a janayin ma'aiki, idan ka yi wa ɓatanci ga ma'aiki, wannan tuban ma musulunci ba zai iya karɓe shi ba. Saboda idan ka taɓa wannan janabil a'azam, Allah ba zai taɓa yafe maka ba. Don haka ba ku ne za ku kore wannan siffan ma'aiki ba, wannan Allah ne ya riga ya bashi ma'aiki da tozalinsa da kwallinsa, wannan halittarsa ne. Ba shi ne ya sa wannan kwallin ba ya kasance yana da kwalli fa, Allah a cikin siffansa ne ya riga ya halicce shi da shi. Wannan malamai ko da wajen ba da misali, idan an ga ma'aiki da siffarsa ko kuma da yanayinsa, to ana ba da misali ne da kwallinsa da sauransa. Kada ku kore ma'aiki, kada ku kore siffan ma'aiki a siffansa. Kuma ya kasance wannan khitan da ma'aiki ya kasance maktunan masruran, malamai sun dawo da shi a cikin littafi kuma sahihi ce. Sai dai wancan riwayan da Abdul Muttalib ya abin nan ya shine ya mishi kaciya shine mafi inganci, wanda malamai su ne abin da suka faɗi hakan, amma shi wancan ma sahihi ce. Dukkan su zaka iya ɗauka, domin wannan babi ne na falalan ma'aiki, babi ne na girman ma'aiki, babi ne na daraja ne wajen yin na ƙasa ba ne. Wannan girma ce da kuma wannan halittansa ne. Don haka ‘yan uwa, wannan ‘yan izalan wallahi shirme ne da kuma raina janabin ma'aiki sallallahu suke yi a cikin al'amuransu. Ba abin da suka sani, ba wani abin da ya kasance na wajen ilimi da suke kaddamar wa mutane. Kawai abu ne wanda suke fitowa suna nuna wa mutane su da mabiyansu abubuwan da bai tace ba. Ya kamata ‘yan uwa mabiya ku gane wa'annan mutane, ku gane su, ba mutane na Allah ba ne fa. Wallahi ‘yan izala ba mutanen arziki ba ne fa, ba malamai ba ne fa, ba wanda za su shiryar da ku akan tafarki na magabata na mutane na ahlus sunna na ƙwarai ba fa. Yanzu wannan misali, wannan shi kuruntum ko me ake ce masa, yanzu in na ce wannan gemun nasa ɗin nan, yanzu in na ce wannan haɓon nasa na gemun nasa yayi kama da na bunsuru, ko kuma yayi kama da na Yahudawa na daji da suke bar wannan tsuman su na gemu da abin nan da wannan na abin nan nasu na gegen su, in na yi nasabta shi da wannan, shin na mishi adalci? Na siffanta shi da abin da wanda yake da kyau? Ai mun san cewar akuya shi ma yana da gemu, wannan gemun nasa Allah ne ya sa mashi na halittarsa. Gashi kuma kai musulmi ma kana da gemu, shi Rijiyar Lemu shi ma yana da gemu, kai Guruntum kai ma kana da gemu. Yanzu in nace wannan gemun naka duk yake wajen misali wajen halittar da kulan na bunsuru ko kuma na Yahudawa na jeji da suke bar wannan gemun nasu dukka a sunan gemu gemu ne, in na haɗa wannan abin, dan Allah na yi muku adalci? Dan Allah na siffanta ku da abu yanda yake da kyau? Yabon ku ne nake so ne, ba yabo nake so ne ba. A wannan misali abubuwa na misali ne ya kare, abubuwa na misali ne ya kare da za a nasabta ku da wa'annan halittun. Ai an san cewar Yahudawa ma halittan Allah ne. Gemun abin nan Dr. Raji, abin nan Rijiyar Lemu duk da yake kasancewar daban ne, kai kana gyara shi kana bar shi zan saboda sunna ce da sauransu, haka kake cewa. To ni a wajena duk gemu ne, gemun bunsuru da gemun ka duk ɗaya ne. Don haka yanzu in na ce hakan, na yabe ka ne ko kuma na yi maka zagi? Na yi maka zagi ne, na yi maka ɓatanci. Wani ya fito masoyinka ko kuma ɗanka ko kuma wanda yake son ka ko almajirinka, in ya fito zai ce a wannan ya zage malamina, wannan ya zage malamina, ya nasabta shi da abin nan gemunsa da gemun bunsuru ne da kaza kaza. Kaga ba za a ji daɗin hakan ba. Amma wai ma'aiki wajen Ba da hasiliyansa, wajen ba da siffansa, in ana yabansa ana ce wuli da maktunan masruran, ya kasance ma'aiki akhalal ayn au akhalul ainaini, ya kasance ma'aiki idonsa da tozalinsa yake wajen halittansa da sauransa. In ana ba da wajen littafi na tarihi na musulunci, idan na nasabta ma'aiki da hakan, shin wannan abun ba yabo ba ne? Malamai su ne suke cewa akhalal ainaini wa laysa bi akhala. Kaga ya kasance ma'aiki yana da tozalinsa a idonsa da kwallinsa in ka gan shi, domin a idonsa din wannan kewaya na fari na idonsa ma'aiki na ma'aiki din fari sol ne, fari sol, wannan farin babu ma kamansa, kamar wata. Kuma wannan baki na abin nan na wannan ƙirin wanda yake walƙiya, wannan walƙiyan kamar abin nan me ake cewa, wannan walƙiyan yana walƙi, wanda ya ga abu ba ma abin da za a yi ta caca kuce a yawan surutu ba, abu ɗaya ne za a yi. Shin in an zaunar da wannan shi lawan ɗin, lawan gashi nan an zauna, za a sa mishi wannan abin nan nashi, audio nashi a sa yanzu siffan da ka nasabta ma'aiki da wa'innan lalatattun al'amura ko kuma lalatattun wannan halittun, shin a cikin wani littafi ne ka gani? Kaga za a ce wa shi wanda yake so ya tabbatar da wannan abun, za a ce shin malaman musulunci sun rawaici cewar ma'aiki idonsa da kwallinsa ne halittarsa? Ko da hadisin a kaddara da cewar ko da ya kasance hadisin bai inganta ba, amma yana da inganci fa hadisin, a kaddara da cewar ko da bai inganta ba, shin hadisin ya inganta? In hadisi ya zo a babin falala, a babin ba da misali na abu na wanda yake da daraja na ma'aiki na siffansa, za a kaddamar da shi ne ko kuma za a kore shi ne? In matsawar abin yana nufin siffa ce wanda yake da kyau, ko da hadisi da ifi ne, wannan fa a babin misali nake bayarwa in uwa, to za a nasabta ma'aiki sallallahu da shi, domin yana da kyau, yana da siffa na kyau na ba da misali, ko da a wannan ya kasance hadisin bai inganta ba, kuma a hadisin ya kasance a inganci kuma a cikin littafin Ashifa da sauransu da wa'annan littafai na musulunci na rundunar na malaman musulunci sun tabbata wannan hadisin akwai sa. Ni ma yanzu haka ina da wa'annan hadisan wallahi a cikin littafi ba ɗaya ba ba biyu ba, yanzu hakan nan ina da shi. Zan bi da kuma si abin nan Imam Turmizi da kuma a cikin littafi na malaman musulunci na da sauransu, akwai da daman su, akwai da dama. Za mu bayyana muku kuma za mu baku wannan wajen. Shin idan na kawo mishi hakan ya kasance ma'aiki an haife shi ya kasance da kaciyarsa kuma yankakken cibiya ne, na kawo hadisin na tabbatar kuma hadisin sahihi ne. Lawan ya isa ya kore wannan hadisin? Ya isa? Gashi na akwai a hadisin nan, bari zan ba kuma insha Allah za ku gani. Zahabi ya kawo riwaya duka guda biyu, ƴan uwa bari zan nuna muku insha Allah. Bari a ga wannan wajen, bari in nuna muku, ku ga wannan hadisin nan. Wannan Zahabi ne ya dawo da shi. Kaga ya kawo na farko wanda ya kasance a riwaya na Ibn Abbas da cewar anna Abdul Muttalib khatana Nabi sallallahu alaihi wasallam yawma sabi'ihi. Kaga na farko Abdul Muttalib shine yayi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kaciya ranan bakwai na sunansa, wa sana'a lahu ma'duba, kuma yayi walima, ya tara mutane, yayi walima, ya dafa abinci, wa sammahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, ya kira shi da suna Muhammadan. Wa hadha asahhu mimma rawahu. Kaga wannan shine mafi inganci akan riwayan da aka rawaice na Ibn Sa'ad. Ya irga mazajen sai ya ce an Ibn Abbas an abihi al-Abbas kala wulida an-nabi sallallahu alaihi wasallam mahtunan masruran fa'ajaba dhalika Abdul Muttalib. Kaga har ma yayi mamaki, yayi farin ciki, abin yayi mashi ya abin yayi al'ajabi, abin ya bashi al'ajabi cewar ma'aikin sallallahu alaihi wasallam mahtunan masruran. Kaga duka riwayarsu har ma la yakunanna libni haza sha'anun, har ma yana mamaki cewar wannan ɗana ɗinnan ya zo abubuwa na mamaki, na abubuwa na ba na abubuwa na ban mamaki na wajen siffansa, cewar ma'aikin sallam mahtudan masruran, an haife shi yankakkan cibiya da kuma kaciyansa. Kaga riwaya dukkan su guda biyu ya dawo da shi waye?
Siyar al-Imam Zahabi a cikin siyar ɗinsa. Wannan na yi screenshot ne, na cire wannan wajen kawai, wannan gaba ɗin. Kaga wannan hadisin ba a isa a ce mana malaman musulunci ba su rawaice shi ko kuma ba su dawo da shi ba. Yawwa, sai saura kuma na wajen abin nan ya kasance ma'aiki ak halal aini ne, bari shi ma za mu dawo da shi. Ak halal aini ne, kaga wannan shi ma wajen misaltan ma'aiki sassalan, wajen ba da abin nan, wajen siffan ma'aiki, mana daga cikin siffofin ma'aiki. Wannan shi ma an rawaice wajen Jabir, shi ma Jabir ibn Samra, shi kuma kana fi saqai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam humusha wa kana la yadhaku illa tabathuman wa kuntu idha nazartu ilayhi qultu akhal al-aynaini wa laysa bi akhal. Kaga wannan hadisin sahih, hadisun hasan. Wannan malaman musulunci su suke rawaitan wannan hadisan. Kaga ba a isa a ce mana babu a cikin littafin musulunci ba, ba a isa a ce mana hakan ba, ba a isa a ce babu a cikin siffofin ma'aiki. Ya kasance ma'aiki yankakken cibiyarsa, ya kasance ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kaciyansa, da kuma ma'aiki sallallahu alaihi siffansa da tozalinsa da kwallinsa Allah ya halicce shi. Kaga dukkan wa'annan guraren akwai sa. Kuma wannan littafi ɗaya ne kawai, abin nan, wannan littafi daga cikin littattafai guda biyu ne kawai na kawo muku. Daga cikin littattafai guda biyu ne kawai na kawo muku. Akwai littattafai da saura, kawai mun bar shi ne ko da abin nan wajen wani ɗan izala idan ya kira mu, ko kuma idan wani muƙabala ta kai a wani lokaci a wani zamani, insha Allah za mu dawo da sauran littattafan da kuma inda aka faɗi a wajen. Akwai siffofin ma'aiki sallallahu da dama na wajen ya kasance ma'aiki sallallahu da haskensa lokacin da ma'aiki aka haife shi, mahaifiyarsa, da lokacin da ma'aiki sallallahu ya fito a cikin cikinsa, ya kasance haske ya mamaye duniya. To dukkan su wa'annan hadisan akwai su, dukkan su fa. Babu wani abin da ake kawo na wajen maulidi, wajen ba da tarihi, wajen karanta abin nan Faidul Ahmadi da sauransu da Shehu Ibrahim ya rubuta da sauransu, ba a isa a ce mana wa'annan abubuwan kawai molanka ne ba ake kawo fa. A'a, mun san su, akwai littattafai a cikin sira, a cikin littattafan sira, domin wa'annan abubuwan ba hukunci ne na wajen abubuwa na ibada da sauransu, shi yasa ba a yawan kawo a cikin littattafai na addini ko kuma na ibadodi da sauransu. Amma a cikin littattafai na sira idan ka bibiye su zaka samu wa'annan wajajen ko kuma ire-iren wa'annan abubuwan. Dan haka ku ba ku shiga littattafai na sira ba, ba ku san siran ma'aiki ba, ba ku san siffofin ma'aiki ba, ko soyayyen ma'aiki sallallahu a cikin zuciyanku bai cike ba, abin nan bai kasance a cike yake ba, ba kwa son ma'aiki kamar yadda kuke son kanku, kamar yadda kuke son abin nan ƙungiyanku da kuma ƴan ƙungiyanku, ba kwa son ma'aiki. Domin mun san cewar annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Ma'aiki sallallahu ya kasance fa yadda zaka so shi fa ƴan uwa, ka bar ranka, ka bar dukiyanka, ka bar ƙungiyanka, ka bar ƙungiyoyinka, har hatta iyayenka, mahaifiyarka da ubanka da uwarka gaba ɗayansu, abin da ka tara a duniyar musulunci gaba ɗaya, wannasi ajma'in, duk ma'aiki sallallahu bai kai idan baka kaddamar da soyayyar ma'aiki fa wallahi dan uwa, ka zama asararre, ka zama asararre, kai dan asara ne. Dan haka kusancewar fa ma'aikin nan fa shine fa addini. Addinin da kansa ma in babu ma'aiki babu addini fa ƴan uwa. Shahada in babu ma'aiki ba addini ba. Yau zaka shiga musulunci idan an ce maka ashhadu Allah ilaha illallah, in ka tsaya a wannan wajen wallahi musuluncin ko na ubanka ne ko na uwarka ne ba zai zama musulmi, abin nan ba zai zama musulmi ba. Ba za ka taɓa zama musulmi cikakke ba sai ka hada da wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, sai ka hada da shahadar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To shi ya kasance shi'ar ne, alama ce ta ma shiga musulunci. In baka kira ma'aiki wajen shiga musulunci ba, wannan musuluncin bai inganta ba. Haka za a cikin ibadodi, nau'i na ibada, Allah yana kaddamar da ma'aiki a cikin ibada, wajen kiran sallah ne, wajen tahiya ne, wajen dai kaza, duk abubuwa da aka sani na musulunci.
Babu inda zaka samu ko kuma babu inda ba za ka samu ma'aiki a cikinsa ba. Don haka ladabi da janabinsa, yin ladabi da janabinsa wallahi shine addini, shine ibada. Idan ka so ma'aiki fiye da kanka, fiye da dukiyanka, fiye da 'ya'yanka, fiye da iyayenka, fiye da duk abin da ka mallaka, idan baka kaddamar da son ma'aiki akan wa'annan abubuwa gaba ɗaya ba, to Allah ba zai taɓa karɓar musuluncinka ba, Allah ba zai taɓa sa ka a cikin mutanen da ya yarda da su ba, kuma ba za ka taɓa samun yaddansa ba, matsawar baka samu yaddansa ba, baka samu yaddan ma'aikin sallallahu ba. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Dan haka hattara musulmai, hattara ibada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.